Salamu alaikum. Akalla mutane 48 ne suka rasa rayukansu a Kenya daga harin 'yan bindiga waɗanda ake zaton Al-Shabaab ne a wani otal da ofishin 'yan sanda. Wata kotu a China ta yanke hukuncin kisa akan wasu mutane guda uku bayan samun su da laifin shirya wani mummunan haɗarin mota a dandalin Tiananmen a watan Oktoba bara. An samu arangama tsakanin mabiya addinin Buddha da Musulmai a Sri Lanka, inda akalla mutane guda uku suka rasa rayukansu, wasu kuma da yawa suka jikkata. Isra'ila na matsa lamba wajen neman wasu matasa guda uku da ake zaton an sace a yammacin kogin Jordan. A ƙarshe, adadin bakin hauren Cambodia a Thailand waɗanda suke guduwa suke komawa ƙasarsu saboda tsoron sojojin Thailand yana ƙaruwa. Salamu alaikum.